Gari ya waye.
Madalla masu kallo, barkamu dawar haka, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Gari Ya Waye. A yau shirin zai kalli ɓangaren abin da ya shafi zamantakewar yau da kullum, musamman ta auratayya. Haka zalika akwai zangon nan na mushakata inda mawaka ke taya mu naɗe shirin, wato a ƙarshe kenan. Kar ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar yadda zai zo muku a halin yanzu. Za ku iya buɗe asusun nan na Smart Cash domin cin gajiyar daɗaɗɗen tanade-tanaden da aka yi a wannan asusu. Abokin aiki Malam Abba, barka da asuba.
Abokin aiki Malam Muhammadu, salamu alaikum.
An tashi lafiya?
Lafiya kallau, ya al'amura?
Alhamdulillah. Yau akwai maganar da muka yi da kai nan, na san kamanta.
To ka san mutum ne mai hidindima, mai hidindimu kala-kala from ƙasar waje da sauransu.
Basarake.
Yawwa, ga sarauta muna fama da ita.
Irin waccan.
Dole.
Ka gane?
To ai sarauta sarauta ce.
Alright, yanzu har an fara kamar zaka ga da in aka ce aure ya mutu a guri kaza, zaka ji yadda ake jinjina abun kusan kamar a ce mutum ne ka cokan ya mutu, duk da an gaya mana girman wato mutuwar auren. To sai muke kallon matasa da suke yin sabon aure, kaga aure bai taka karya karya ba, wani lokaci wata 2, 3, 4, 5 da an dan samu juna biyu sai ga aure ya Abu ya mutu.
Ya mutu.
Rannan muna tare da kai ake tattauna irin matsalolin da suka shafi mata idan sun samu juna biyu. So da yawa ana zaunar da mata a yi musu huɗu ba, in kin je gidan miji kaza kaza kaza. Amma in ka lura, mu maza ba a cika mana haka ba.
Ba a cika mana ba.
Bari mu yi wa maza mu irin namu huɗubar da muke a kuma rannan kai ma suna san ka dan hada dan kundi, akwai rubuce rubuce da kai.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Mata idan suka samu juna biyu, irin changes ɗin da gayu za su gani, bari in ce gayu idan suka yi aure, saboda ka san soyayya
Ƙwarai da gaske. Wato na ji daɗin wannan shimfiɗan da kai. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda a lokacin da muka yi wannan tattaunawan gaskiya na ƙaru. Kamar yadda muka sani a al'ummarmu na Hausawa, yawanci in aka tashi macen ake mai da hankali a kanta. Kakki ma miji kaza, kakki daga, kakki taɓa wayan shi, karki kaza, karki kaza. Amma yawanci wannan orientation din mu maza ba a ba mu shi. Ba a san shi, kamar irin Mun san komai, ko ba komai ka sani ba.
Ana ganin ai mu muna da hankali.
Yanzu a lokacin da ake wannan abu, maganan shine postpartum depression ko matsaltsalu da bayan haihuwa da mace take samu, Wallahi da na ji wannan abun a lokacin, it was my first time, karo na farko kenan da na ji wannan karatun.
bayan haihuwa ko ma daga ɗaukan ciki zuwa haihuwa.
Ka gane irin abu, ban taba sanin cewa misali idan mace ta haihu akan samu irin issues ɗin ba, wata ta ji ta tsani dan, wata ta ji ba ta son shayar da shi, irin dai wayannan abubuwan da sauransu. Ban taba sani ba sai a wannan lokacin. So now ka kaddara mutum ne wanda kamar yadda ban san abin ba a lokacin, sai ya zo ya aure, aka yi aure, aka haihu, sai zo ya ga wani canji da bai taba gani A gurin matan shi ba.
Aka yi masa haka. Ka san abin da zai faru? Ok, kai imagine matashin da yake da kuɗi a hannunsa, yana ganin kamar duniya tana garawa, sai ta fara haka, sai ke jin kawai to ok, kawai barin a in ma ba zai iya sake da bari kawai in aure, ko kuma bari kawai ya fara biye biye, ya fara irin share, sai abin ya ƙara muni.
Kai wannan barin canza ta Muni akan
Ka gane, maimakon ta samu rarrashin da take buƙata da understanding daga gurinsa wanda za a dawo daidai, sai abin ya ƙara muni. Daga nan babu mamaki ita ce ta dinga ƙara tunzura, saboda maimakon ya dawo rarrashe ta, ya ɗauki matakin da zai ƙara mata zafi. Ka gane? To kankace wani abu, kila auren ya lalace, kila ko kuma yoyo wani auren daga baya sai gane waccan tafi wannan illa. Ka gane?
Sosai sosai. Ai auren ma yana lalacewa mu, saboda kaga kamar yadda lokacin da muke wannan tattaunawa aka ce da yawa wasu mazan saboda rashin fahimtan menene wannan postpartum ne, postpartum ne ko postpartum depression din, rashin fahimtan wannan abun yasa wasu sai kaga sun gaji da matan, sun nuna sun gaji da su, sun sake su.
Irin wannan abubuwan suna faruwa.
Wani zai ga kai yarinyar nan take mun haka ne, da ba haka take ba, ko yanzu dan ta ga ta haihu shine ta ringa mutane irin wannan.
Shi yasa kuma aka ce mu daina raina abubuwanmu na tradition.
Bayan baka san cewa
Lokacin da ake cewa iyaye wani lokaci suke cewa a bari mace ta je wanka gidan nan.
gida ɗin nan.
Ok, kai ba za ka gane cewa ba za ka iya ɗauke mata nauyin kukan jariri ba. Ina ganin akwai wani kiyasi da aka yi cewa jariri kan yi wayo yana hana iyaye bacci na Sama da awanni kusan 70 da wani abu, na manta, a 700 da wani abu ne ma da yawa, ka gane?
A za su iya fi, za su iya kaiwa yawa a ƙara Muhammadu a kai su 1,000.
Ok, kai ba za ka iya jure wannan ba, ba za ka iya taya ta reno yadda ya kamata ba.
Mm, sosai. Ƙwarai.
Ok, in ta je gida duk waɗannan wahalhalun za a ɗauki mata, wannan depression ɗin zai kau zai kau.
Ai wato Muhammadu, ba za ka sha mamaki in ka ga namiji an ce ya canza pampers. A iya nan za ka ga ana drama yadda ka yadda kula.
Zan gaya wa wani abu, kaga idan na yi zuciya irin zan yi irin wannan aikin gidan da riƙon da wa irin kai fa irin an ƙi da wurin nan za ka yi ko yaro yana ƙoƙarin suɓucewa nan ka taro nan ka taro.
Mm, eh, ne kai bari ka zo kai kana nan kana nan wallahi
It's not easy, ba aikin ka ba ne, amma yana da kyau ka koya wani lokaci.
ba aikin ka ba ne. Mm,
Kowane ɗan adam yana son tausayawa, yana son kai ma ka ga cewa misali kai ne ai ka ga wani abin kana ta yin aiki kawai an zauna yana jima sannu sannu ba irin da ciwo, ka gane, da ciwo sosai.
mm, mm, sannu kawai kawai shi ciwo irin da Allah wannan yana zaune kawai sannu sannu yake ce shi ba zai taya ba. Ƙwarai da gaske abu ne da ya kamata a ce kowa kowa kawai, amma kuma ka san da cewa kowa da ɓangaren shi kamar da kai magana.
Mm. Mm.
Yanzu misali a ce ka yi fushi za ka yi a ce an baka da yaro misali, wallahi gurin riƙe shi gashi dai kai ka fi macen ƙarfi a jiki, amma ka ce an baka da yaron nan ka riƙe shi, irin yanayin yawwa wannan delicacy din na yaron zai iya sa ka zo ya subuce ma'aninka da sauransu ko ba gaskiya.
Mm. Eh. Eh, akwai gajiyawa ne. Mm. Shine.
Amma dai still ya kamata mutum ya koya.
Ai kaga wanda yayi wa yaro wanka ɗin nan ya kai shi da sabulu da su waye duk rashin, amma akwai wanda za ka ga gaskiya namiji ne wani in ka ga yadda yake handling, eh, ni kamar wasa da yara, yaran ko ba na su ban sani ba, akwai wani special attachment tsakanin mu da su, so ana dan samu na iya wasa da yara, amma gaskiya ina gajiya.
Yana ƙoƙari yawa yawa na gurin bond, yeah. Mm.
Akwai lokacin da za a zo ana magana sai ka ji ka dan yi shiru.
Akwai gajiya dole. To nawa ka imagine kai da kai namiji kana fita ka zo aiki tun safe sai dare kake komawa.
Mm. Mm. Ka dawo. Mm.
Ita kuma tana can tare da su 2-4.
Tun safe dare ta yi bacci ta tashi ta yi kaza ta ok guys, ya kamata su gane.
Ka gane yana abu da tashi tana bacci wannan ya tashe ta.
Mm.
Tana bacci yaro ya tashe ta, tana bacci kukan yaro ya tashe ta, tana bacci faɗace faɗacen yaro ya yara ya tashe ta da sauransu irin wannan abu yawan sauransu.
Mm. Mm, mhm. Yunwa wannan fitsari kaza.
Kai kuma misali duk da an ce su yanzu kai ma an sanya namiji kana naka ƙoƙarin saboda ka fita ne ka nemo musu ko ba gaskiya ba, amma still ya kamata idan ka koma ɗin nan wannan tausayin akwai.
Mm. Mm.
In ka koma sai zamana cewa kai kuma wannan time din kai ma ka dan ware wasu hours ka gane su domin kai ma ka engaging kanka gurin ita ma ta samu da yaran yawwa, ita kuma ta dan samu relief maybe ma ta samu ta iya yin bacci ko ba gaskiya.
Mm. Ka ɗan a samu kusanci ma tsakanin kai da yaran. Mm. Ka san abin da guys suke kallo? Irin Allah Allah ke ka manta wanda yake cewa shi Allah Allah yake auren ma a ce za a je unguwa ya ce ba za a je ba, irin shi kawai burinsa kawai ya zama yana ba da authority order.
Ba za a je ba. Shi tunanin shi kawai kenan, eh, shi kawai yawwa bai duba auren beyond wannan, baya duba auren beyond haihuwa kawai yana duba jin daɗin ne, bai duba challenges din da problems din da ake facing, bai duba ma responsibilities da kuma knowledge ma da ya kamata a ce ya samu na gurin zama yau da yau, zamantakewan yau da kullum ko ba gaskiya ba.
Eh, ba haka ba kawai jin daɗin yake kallo, eh. Mm. Responsibility. Mm. Mm.
Kawai ga mu a mostly ma ni dai kawai ina son aure ne saboda fara ce ko kuma saboda kyakkyawa ce, saboda idan
Haba. Abba yana zuwa mana zamantakewa za mu yi ne gaba ɗaya.
kamar ya
Eh, da gashi na ga mun ci gaba da zamantakewa ne, ina ganin Aisha ya kamata mu dan motsa ma ba yayi.
eh to kuma haka ne to kan mutum ya maza topics ɗin ko?
Masu kallo, na dan bashi kafa kuma ya fa ya zurma ciki. Za mu ba ku dama domin kasancewa tare da Aisha Lawal Umar a zango na farko cikin jerin gwanon shirye-shiryen mu ga shirin na zamantakewa.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana. Da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya kuma da fatan kun tashi lafiya. Kamar kullum, Aisha Lawal Umar sunana, tare da ni akwai Ummul Jane da kuma Hajiya Aisha Ahali. Za mu tattauna tare da su, sai ku biyo mu don jin irin maudu'in da za mu kawo muku. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Hajjaju.
Barka.
Jam. Wala Fulfulde.
To, an zo gurin.
Haba Hajiya, yanzu baki iya Fulatanci ba.
Manta shi ne.
A'a, ai ko bai kamata ki manta ba ki.
Gaskiya mantawa ta yi.
Manta ne.
To yayi daidai. Masu kallo, za mu tattauna akan yaji. Kin taɓa yin yaji ko kin san menene ma yaji, ko kuma yanzu amma daina yin sa ina ga ko?
Gaskiya dai da an daina.
Gaskiya yanzu an daina yin yaji.
A gida ake yaji yanzu.
Ko ana yi ko ba a yi?
A ɗaka kawai ake yaji yanzu, ba a yi, ba a tafiya gida.
Ana yi mana Hajiya. Wasu har yanzu suna nan a wannan dai ta'ada ta gargajiya ta yaji.
Kuma amma to kafin da ce yana da kyau, me yajin to?
Shi yaji a al'adance shine yadda mace za ta nuna wa mijinta adadin irin baƙin ciki ko damuwar da ta shiga yayin da suka samu saɓani ko ƙuntata mata da yayi, za ta nuna masa cewa ba fa tunani take wai zai dole ya sake ta ba, a'a, shi kawai nuni ne da cewa Za ta je ta kai ƙararsa gida domin a daidaita su, a yi masa faɗa akan abin da yake. Haka in ita ta yi kuma in shi take masa ba daidai ba, shi kuma sai ya ce ta je gida. Kin ga ya ce
Sai ya huce.
Ya yi gargaɗi.
yawwa, sai ya je ya kai ya faɗi ga abubuwan da take, sai a tarbiyyantar da ita, a hukunta ta akan haka. Amma yaji daman kawai kaɗan yi fushi ne ko kuma wata matsala ta faru a aure, a'a, zuwa
Amma ba ka yi ne da niyan ka bar auren ba.
Eh.
kika yi saboda abubuwa sun cuɗe, kin rasa yadda zaki warware kuma baki da ilimin yadda zaki warware, to sai ki koma gida. In kika tattara kayanki kuma in za a yaji ba neman izinin miji ake ba.
Manya sai su shigo ciki. Ba a tattara kaya?
A'a, misali ba neman izinin miji ake a ce zan tafi.
Zan tafi ba.
Eh, a dama ai batun da kai fushi ina zai si.
Kawai za ta tattara kayanta ta tafi gida, sai dai ya dawo yana gani dama ya san ta yi yaji.
Yaji. Dama ya san an yi wata kitimurmurar kenan.
Ita kuma ana ganin ta da kullun kayanta, to an san cewa yaji ta yi.
Yaji ta yi. Ok. Hajiya, ana yaji yanzu?
Shine
To ana yi, ba za a rasa wanda suke ba.
Ta yaya?
Eh, har yanzu mana akwai da ake ga an ce ta taho gida ne ko miji ne ya dake ta ko
Amma yanzu ai sai a ce ba yaji ake ce mishi ba ko?
to me ake cewa?
Ina na sani.
Amma dai gaskiya a ci yauwa a ci gaban da aka samu bai kamata ana yi ɗin ba.
ba dai alakanta shi da yajin kawai yanzu.
Allah?
Gaskiya dai.
Eh, saboda shi yaji kusan ba ma shi da wani gurbi a shari'a. Yaji a shari'ance namiji ne yake yaji.
Namiji yaya?
Eh, shine ila'i ko?
Ya bar matansa. Shine ila'i.
Shine idan mace tana yin abin da wanda ya gargaɗe ta ya ja mata kunne bata ji ba, to sai ya ƙaurace mata.
A shimfiɗa ba?
A'a, wannan ƙauracewa
Har a gidan ma zai
Har a
a shimfiɗa
iya
gidan?
daban. Yana janyewa ya ɗan bata
ya fita daga sabgarta gaba ɗaya.
Space.
ko za ta yi wannan eh kamar shi wani abu ne don a samu maslaha maimakon a yi ta zama ƙila abin ya yi tsamari.
Gyara. A cikurkuɗe.
Tunda shi wannan ya samo asali.
Tabbas.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya taɓa janye wa iyalinsa ya tafi masallaci ko?
Salam ya yi wa iyalansa.
Har ya ce zai yi kwana 30 ne, ya kwana 29 da ya dawo suka ce eh ka ce yawwa.
Eh, ya tafi masallaci. 30 sai ya yi 21, sai Nana Aisha take ce masa, a to ai kwana 30 kace za ka iya ba kai ba ka dawo.
Ya ce to shi
Kai ka ji mata.
To kin ga mu a'a, ai kin ga wannan ya nuna mu mata asalin irin maganganun mu, irin yaɓa wa miji magana ko asali ya
ma kwanan wata dawa
Eh, su ya samu.
samu.
asali ya samu.
Eh.
A samu liyas don haka dan mace ta yi kake ce wai ta bar hanya, daman ɗabi'a mu ce a jini
Amma yawwa ɗabi'ar mace
Za mu iya yi.
take da kishi da wannan irin ɗabi'u na gida da zaki
ce ba a raba ta da wa'innan ɗabi'un.
Ɗan yasar da
ɗauke.
Yawwa
To
magana don kai
irin ba
dama
provoking mutum.
me ma ake cewa ƙifaɗi.
yau kan miji ya ce mace ba za ta yi ba.
Ya faɗi.
Ifaɗi.
Ana son ya dawo ɗin amma fa idan ya dawo
Wai sai ta ce mishi me yasa ba kwa
Amma za a nuna masa ba a damu ba. Baka kwana ai 30 za yau saura kwana 2 ai.
ai ka ce kwana 30 za ka yi, to ya kai 20? Saboda sun an yadda na ji kamar malamai sun ce kamar wasu duwatsu suka ɗiba guda 30 ko
suna
Suna ƙirga
suke
irgawa.
ke kwanakin nasa yi.
kirgawa suna yadda guda ɗaya, to sai ɗaya ya saura. Ce to kai da kace za ka yi wata ɗaya, ya ce to ai kwanan watan 29 ne, akwai 30 akwai 20.
Me
To kin ga a shari'a bai kamata mace ta yaji ba saboda
Masha Allah.
gaskiya.
fita ne ba da izinin miji ba.
Tabbas.
Kuma yajin na gida ma sai wacce ta san kanta, wadda ta san ita mace ce, idan ta yajin zai zama gargaɗi, ba ita ce ta yi laifin ba ko kuma ita take wani abin da dama so ma yake ta yajin.
Zai to tabbas. Kuma
Kin san mazan yanzu ma suya ma ba kai ɗan yajin.
Wallahi su ma suna gajiya a tambayin za su ji kawai
eh wallahi
To
kai je ki huta.
akwai wani da na ga ya rubuta shi ma yana cewa wai shi wallahi yayi ma da matar ta ɗan yaji ta tafi ma
saboda ma ya ɗan rage yanzu yadda cefane ya zafi.
Taki.
To yawwa.
gidansu, amma dan masifa sai ya takale ta da faɗa kullum, kuma sai ya dawo ya tarar bata tafi ba tana zaune.
To in kin san to cefane ya zafi hajiya, idan ta ɗan yajin nan ta tafi gida kwana 2 ai ya rage.
Za a samu sauƙi sosai.
To ke in kin san ma dama ba mace bace, me ya kai ki ma yaji?
Ina
Akwai mace akwai ba mace ba.
A akwai mana.
To babu tsaya tsaya Umar je babu labari.
a akwai
Wace ce mace wace ce ba mace ba? Mu dai mace mace ce muka sani.
A'a, wacce ta
a
Akwai wacce ta san kanta, akwai wacce ba ta san kanta ba.
san ita kanta ce.
To ya za a yi mace?
Yawwa.
Dama ina so in tambaya. Kullum sai a ce macen da ta san kanta, waye macen da ta san kanta kuma ta yaya take ta san kanta?
To ni ma yanzu tambaya zan miki, wace ce mace?
A'a, mace mace ce shine nake tambaye ki ai.
A'a, ai mace
Kullum muna ji mu ce ai mata ko a nan ko a teburin mata a ko
wanda ta suka san kansu eh.
ce wacce ta san kanta.
a sai a ce ai macen da ta san kanta.
Matar da ta san kanta ita ce wadda ta san menene aikin mata a aikace. Yanzu ni misali na san cewa mace tana da rauni, za a same ni da rauni.
Mhm. Mhm.
Sannan soyayya, kulawa,
Mhm.
Abin da take so.
duk a gurin mace ake samunta.
Mhm.
Sannan dole mace ta zama tana da biyayya, a ƙarƙashin namiji take.
Mhm. Mhm.
Ta san cewa dama ita a ƙarƙashin shi take.
Wa'annan abubuwan ta san menene ita wanda shari'a ta gindaya mata. Me yanzu baiwata idan kika tambaye ni misali, ko in ce ke yanzu a me kika fi kwarancewa, me rauni na, na san
Mhm.
Yauwa
cewa guri kaza fa ni in an zo
A girki
kina da rauni.
wannan fagen yawwa a'a to misali, amma misali an zo fagen tashi da sassafe, kin ga wannan ai
ba ki da dama misali. Ba ki iya girki ba? Eh, kin
Ba za a sa ki
ba za
san kina da rauni when
a ciki ba to.
yawwa. To irin wa'annan abubuwan akwai inda kika san ni Na ƙware a guri kaza, to zan yi amfani da wannan dama.
it comes to you have Maybe tsafta zaki ce ai ni na san na tunda ni kin san me ta taba cewa a wani shirin da muka zo da ita,
Yau.
A'a.
mijinta ya tafi sallar asuba, kafin ya dawo ta saka turaren wuta, ta wanke toilet gida, ko ina yana ta kamshi sallan asuba.
Asuba. Wannan abu yana baki mamaki.
Ba ni na faɗa ba, mata da yawa suka mun ca, na ce ni ba ni na faɗa ba.
To ni kuma kafin ya dawo daga sallah asuba ina tashi ƙarfe 3, idan ya ce zai ci tuwon dawa miyar kuka, zai dawo daga sallah asuba ya tarar da tuwon dawa. Sai kinga dai tuwon dawa da sabo ko da wahala, miya kuma sabuwa, ba fa da daddare na yi ta ba.
Kuma ba ɗumame ba.
Zai dawo ya samu da yajin daddawansa da man shanunsa.
Da asuba kika tashi.
Haka idan waina ce, misali yau ya ce waina zai ci, kafin ƙarfe 8 na gama wainar shinkafa.
To alhamdulillah.
Macen da ta san kanta kenan.
Kin san ai kowace mace
Ai da ƙwarewarta.
Kina ji?
abin da yake damun mata, zan ce sai na haɗa abu 10 wacce tana kaza in ce
Kin san me yasa na tambaye ki wannan? Komi ki iya.
Ba zai yiwu ba.
dole yanzu ne ko na ce me yanzu ba zan kai ƙarfe 8 ko da bakin bindigogi aka sa ni ba za a tashi a ga tuwon dawa ba.
Da wasa. Ba za ki iya ta.
Gaskiya.
To kin ga ai
Misali
So ke kin san weakness ɗinki.
dole idan
yauwa akwai abubuwan da zan iya yin yanzu, abubuwan da ya kamata duk zan shirya su, amma in sa su a firiji da safe insha Allah sai a
Ki ja.
ki wamin ɗin sai gaskiya.
gyara su. Kuma in kika zo kika ci ma ba ki ce to in yadda da iya irin wa'annan abubuwan.
Sai kwanan neman ne jirgin mu ɗaya.
To shine mace ta san kanta, ta san yanzu misali na san akwai abubuwan da nake wa mijina wanda idan na yi fushi a gida na yi yajin, kar mu sauka daga kan abin da muke tattaunawa, wanda zai gane cewa fa na taɓa shi, wannan abin zai dame shi.
Na san ga abin da zan iya, na san abin da ba zan iya ba, yau yake jin daɗi.
Kin san me yasa ne wannan tambayan?
Eh.
So da dama mutane da dama sun sha kalubalanta na su ce a mata a yau ku kuke ko a zamantakewa ko a wani abu sai ku ce mace ta san kanta. Sai wasu sukan dunkule abin suna ga kamar muna nufin mace ta san ta yi girman kai, mace ta zama marar tarbiyya, mace ta zama marar biyayya wa miji.
Sun kasa fahimta yauwa eh ba abin da ake nufi.
To duka ba abin da ake nufi ba kenan. Na ji daɗi da kika lissafa.
Wata ran insha Allah wa Allah ya ba mu dama za mu yi magana a san kanki. Ai rashin sanin kai ya saka komai ya taɓarɓare.
Macen da ta san kanta tabbas ki san kanki ta
Ba wai ana nufin mace ta zo ta yi gwagwarmaya da namiji ko ta waye waye ba.
mara tarbiyya, rashin tarbiyya, ko ta fito na fito
Ba zai yiwu ba.
Yanzu ni na san cewa
da namiji
Ba zai yiwu ba.
nauye-nauyen gida duk irin kuɗin da mace take da shi ya fi ƙarfinta.
ba za ta iya ɗauka ba.
Gaskiya.
Kuma duk ƙarancin kuɗin da namiji yake da shi ba zai gagare shi ba.
To duk matar da ta ɗauki ragama bata san kanta ba.
Duk macen da ta ɗauki ragama.
Ragamar ta ce ai ni zan yi wa kaina komai, to bata san kanta ba.
Komai. Gaskiya. Dole ta bashi haƙƙinsa.
Akwai abubuwan da dole haƙƙin mijinsa ne ko faskare yake.
Haƙƙinsa ne, dolensa ne.
Kan mu sauka a babin mu kuma wannan maudu'i ne da za mu zo mu tattauna shi na musamman, mace ta san kanta.
Yawwa.
I think is very important.
Yau.
Amma mu koma maganar yaji.
To shine na gaya miki na ce sai mace ta san ita mace ce za ta iya yaji.
Sannan za ta iya yaji a gida.
Kuma yaji da aka sani wanda yake a shari'ance ko kuma a al'adance, a gida aka san mace tana yaji.
Al'adance. Al'ada ne ko?
Al'ada ne mana.
Ko kuma ba al'ada tun da kin ce an ce manzo Allah ya to ai ba al'ada ba ne kenan.
Al'ada ne.
Yawwa, amma shi ne ce miki maza ne,
Shi na maza shi ne a
Okay.
namiji ne zai yi.
addinance za mu iya cewa manzo ya yi.
Amma babu wani nafsi ko hadisi ko aya da izo cewa a cikin matayen manzan Allah ko matan sahabbai wani ya kulla kaya ta tafi gidansu.
Ya zo mana eh wata ta yi yaji. A sai kamar Nana Aisha ta taɓa zuwa gidansa akan wani ƙazafi da aka yi mata, sai da har aya ta sauka kin ga.
Eh, ai eh to amma ai kin ga wannan ba kwashe kayanta ta tafi gida ko ta yajin ba, ta je ta
So amma ita
Abu ne ya faru.
samu mahaifinta ne.
ta sanar da shi. To ai kamar abin da ake ai yajin dai duk shine ka ɗauki ƙafa ka tafi gida ka je ka sanar da, ai ba zuwa kake kai shiru ba, zuwa kake ka ce ga abin da wane yake min, wane yake min, ni na gaji.
Yau halin da take
Na gaji a yi masa faɗa. Shine kamar wannan ne kin ga ita ma Ummu na Aisha ita ma da ta je ai zuwa ta yi take tambayar iyayenta akan sun samu labarin su ma
ko sun ji wani abu ne.
Barin a gari
abin da yake ta yaɗa gari ake ta jifanta da shi. So wanda bata bar gida ba har sai da aya ta sauka.
Amma a wannan tafiyar ta nemi izini, ta nemi izini a wannan tafiyar.
ta nemi izinin sa. Bari mu je hutu a wannan gaɓar.
Shi kuma yaji to
Bari mu je hutu a wannan gaɓar. Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba malaman namu za su dawo su ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada yanzu kika riska ko ka riska, muna tsaka da tattaunawa da Ummu Lujain da kuma Hajiya Aisha Ahali. Za mu ɗora Allah so daga yanda muka tsaya. Hajiya, barkanmu da dawowa. Hajjajus.
Barka ka dai.
Ana ta taɗa burza a kan Nana Aisha ne ko? Akan yadda ta yaji.
Akan yadda ta yi yaji ta tafi gida sai
Ummu Lujain ta ce yaji ne. Hajiya Aisha ta ce ba yaji ba ne, da izinin mai gidanta, da izinin fiyayyen halitta.
to ala ayyi halin dai magana ake akan misali halaccin yaji kowa sai yawa kamatarsa ko rashin kamatarsa.
ai duk namijin da ko rashin kamatarsa ko rashin kamatarsa, don ba za mu ce ya halatta ko bai halatta.
So sai ake magana shi kin san yaji kamar yadda muka tattauna a baya, ni ina ganin cewa yaji a gida shine yaji, kuma shi ma ba kowace mace ce take ba.
To yanzu ta yaya wani a kamar kin ga yanzu yajin da ake da ya koma social media.
Na koma.
Kina kwance a ɗakin mijinki zaki tura "Salamu alaikum malama, hide my ID."
Ya yi min kai da yawwa, eh.
Mijina ne ya min kaza, ya min kaza, ya za mu iya kiran wannan yaji?
A ba za mu iya kiran shi yaji ba.
Wannan tallan sirri ne. An ce wai labarin zuciya a tambayi fuska, to ni na ce yanzu labarin zuciya a tambayi status.
Yawwa. Eh.
Saboda idan kina son sanin gidan mace,
Shine haka suke
Me
kawai
shiga status ɗinta
take ciki?
je kike hau za ki ga ta gaya miki baƙaƙen maganganun mijinta.
shine. Ran da ake daɗi da miji zaki ga ana "I love you habibi" waye waye.
Amma kuma wallahi wasu sun ce kada ka yi tunanin status ɗinsu yana reflecting rayuwarsu ne.
Akwai wasu su kuma yana yi.
Wasu da yawa. Ni ma ina ɗora status, kuma wani lokacin nakan yi magana akan zamantakewar aure da waye,
Za ki ga abu ne kawai ya miki daɗi, yawwa.
So wannan ke faɗakarwa kike, ai ba za a yi lura da me kike ciki ba ke kin ga.
amma yawwa, amma mafi yawancin mataye kusan kashi 7 gaskiya labarin zuciyarsu ne, ko suna da matsala da ƙawa ko ana masa hassada, wanda ni har
Yanzu ma abin da yake yawo haka zaki ji ana da Allah a turo min da bakar magana faka faka, ko zan dora a status mun samu saɓani da ƙawata ko da saurayina ko da mijina.
sab miji.
Jira nake faka faka a juro min magana irin habaici zan dora a status, sai kiga ana ta turowa. Wanda habaici kuma shi ma rashin sanin ciwon kai ne. Ka zauna ka ma nuna ka ɓata lokacinka akan wani wanda kai da shi yana gani ya san kana sane da abin da kai da shi.
Duk ya shiga babin mace bata san kanta ba.
Wallahi.
Duk rashin sanin kai ne. Ki zauna ko kawa ko wani ya miki abu, ki tsaya har ki zauna kina ba da labari a status ɗinki ko a wall ɗinki, kina cewa ai gashi, kina yadda magana, kina habaici, rashin sanin kai ne, rashin kuma aikin yi ne.
Wallahi rashin sanin kai da rashin aikin yi ƙwarai da gaske.
Amma kina da matsalar cikin gidanki kina so ki solving ɗinta, ai ba ke ba tsaya ki ɓata lokacin ki akan status kina yadda magana.
Yawwa. Za
Ina za ki je to?
Ai sai ki nuna mata ma ke kin manta da kun yi.
ki kalli inda baiwarki take, sai ki yi amfani da wannan baiwar taki.
Yawwa. Shine. To ai da yawa mata ba su da suna eh yawwa.
Misali kin saba miji kin iya hira, zai zo ki sannu da zuwa, ki bashi labari, ki tarairaye shi. To idan kika tashi za ki iya canja ya ga kin dan daure kin yi waye. In mai son labari ne dole zai damu, in
Sosai zai
Zai ce me
mai son cin
damu.
yasa?
abinci mai daɗi ne. Mun dawo an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana gane in suna daɗi da Nana Aisha.
Tabbas duk cikin yaji ne a ɗaki. Eh.
Idan ta tashi za ta yi rantsuwa, za ta ce wa Rabbi Muhammad.
Muhammad ne
Idan kuma
Sun yi rigima.
suna sun saba
za ta ce wa Rabbi Ibrahim. Har ta ke bashi amsa ta ce to ai a baki ne nake faɗa haka, nake
wannan shi.
Amma a zuciya.
Amma a zuciyata ba haka ba ne ba.
nuna ba, amma a zuciyata kana nan. To kin ga wannan wani abu ne na hikima da ma'aiki ya koya mana don mu gane.
Tabbas.
Ke mace a ina mijinki zai gane ma yayi fushi ya damu, ya san kin ɓata rai, kina yin komanki.
Ya san kin ɓata masa.
Yanzu dai kuna so ku ce tattara kayan na tsumma a raki da ake a tafi gida yaji.
A'a. To duk ran da wata a dai wannan karnin, to a karnin nan dai
Amma fa ana yi.
In dai ta tafi ta tafi kenan.
mace bata ma tafi kenan ba.
Ta tafi kenan? Wala ba haka
Maimakon a samu maslaha, ai maimakon a samu maslaha, to murna za a yi gobe idan ya tashi zai mata wanda ya fi wannan ta tafi ɗin.
Wallahi mijin ne ma yake daman sai yake dan sa ƙara dagulewa ya sosai sosai.
Musamman idan tana kwasa 'ya'ya ta tafi.
So mata kan ma suna zuwa ke.
Wallahi ya samu sauƙi.
A
Okay, in ta tafi da ya ta rage mishi wahala.
A ai kwana biyu shiru zai ki je ɗif ana ta jiransa a gida, bai kira ki ba, bai kira ni ba har yanzu.
to tun yaushe ko sai ya bacci.
Yaron nan ba shi da mutunci, su suna taɓa ɓatu, shi ko yana can ya
To kiransa za a yi ko shi ko yana Allah
Ya
samu hutu.
mata albarka, makila mata
huta.
Wallahi zai iya sati bai neme su ba, sannan kuma sai ya zo
sallar dare.
Sai daga
idan ya ji
Sai ya je
baya in ya huta.
yana da buƙatar su dawo sai ya ce su zo.
sai ya ba da haƙuri kuma in aljihu ya ɗan warware.
Yawwa.
Mata su gane yajin ban yanzu ba wai mai gida ake wa gargaɗi ba, kanki kike ƙara ma gargaɗi.
Amma yanzu sosai.
Allah.
Don haka ni ba na ganin amfanin yaji gaskiya, kuma kina ƙara nisanta tsakaninki ne da miji, musamman yanzu da 'yan mata suka yi wa mazaje yawa.
To idan ba idan yaji su zo kowa su zo ta yi ya zubi dirinta ta yi ta tafi. Idan ki riƙe Allah da Annabi ake cewa ko me ake cewa, in kin san kankin kamar yadda muka faɗa, in mace ta san kanta kuma ta yarda da an ce ba in ƙasa ƙasa an ce ba a yarda da maza, ban sani ba ko gaskiya ne.
Ni dai na yadda da nawa.
Wallahi ni ma dai haka 100% ni ma.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Mu koma maganar mu. Ta ina mace za ta san ta ina za ta yaji a cikin gidanta ba tare da ta fita ta je wani wajen ba, kamar yadda Hajiya ta fara ɗaukowa ta je gidansu kuma ta nusar da shi cewa abin da ya yi, ai yajin ba fitowa ake ai magana ba ko?
Ta je gidansu. Eh.
Actions ne ake dan aikawa.
Eh, saƙonni.
Wani fa duk zaki tura wannan saƙon yayi kaman bai ganki bai ji ba.
Wallahi fumfuris.
A'a, ai akwai inda kake taɓo su za su san yajin kai.
To ta ina?
Misali idan yajin zaki a cikin gida shi ya ɓata miki yi miki ba daidai ba. Abin da ya kamata na farko, idan kin san cewa mai tashi ne da sassafe ya buƙaci abin kari, ke kuma kina tashi da asuba ba kya komawa kicin kike shiga, yajin kika yi. To in kin tashi zai ki dan ƙara ki kai kamar ƙarfe 6 ya ga kamar ba za ki tashi ba.
Nake ki dan ja masa rai.
Eh, idan kika tashi ba wai fushi da
Yawwa, eh, ki ɗan yi baccin ki ba haki.
Ba za ki yin ba ne.
kumbura fuska da hahhaɗe rai da yadda baƙan magana, duk wannan mijinki ne, har ai ko me ya miki mijinki ne, dole a ƙarƙashin kiwon kwanshi kike, kuma dole ki bi shi, in baki bi shi ba a lokacin kika mutu wuta zaki. So idan ya miki, idan kin san mai son abinci ne, nan da nan ayi a gama a bashi, ranar sai ki rage gas.
Yayi ta yi a hankali.
Ki ta slowly, ki ta slow. To a haka har sai ya kai ya dawo, sai ki ga wani ma ya kasa haƙuri ya ɗan leƙo kicin ɗin ko kuma ba zai, ai ya san misali
Wayyo Allah, wata akwai kisa. To me yake faruwa ne?
Ya yi laifi.
Okay, kun
yaji kike yi. So zai misali zai iya tura yaransa, je ka gano min me umman ka take, an kusa gama abinci, je ka ce kana son ka ci abinci. To wannan yauwa, idan ya saba dai da girkin ki kai mai
Musamman in bai san gidajen abinci ba.
Wallahi ke fa kika san
daɗi.
Yawwa,
a
Shi yasa ake son mace ta iya girki.
musamman in bai san gidajen abinci ba.
In kika iya girki kika kware, to zaki kama mijinki a nan.
shi yasa kuma ake
Ko
Allah.
Bayan kin iya, ki hora shi ya iya cin.
kuma idan kin so haka sai ki sosai, a'a, in kin iya, shi mai kwaɗayi ne, to ko baki hora shi ba wallahi zai ci, duk inda ya je zai ci.
Ai ba iyawar ba ne. A wallahi akwai namijin da matarsa ta iya girki, amma wannan ya zama jinin jikinsa.
To ai baya son ya ƙiba ne, slimming yake yi wataƙila.
Laifinta ne.
To ai
Kin san yanzu ba a son a yi ta cin abinci da yawa ɗin.
To ai yanzu ma ba a fiye samun maza su je restaurant ba saboda tsadar plate ɗin abinci.
to ba sai ta yi masa na ɗan sauƙi sauƙi ba?
Wallahi kuma haka ne. Allah gara ka siyo a gida.
Eh, to haka ne. Amma akwai 'yan gaske fa.
Asarar eh akwai yan gasken, amma mu tafi a
Haka ne.
Wanda wata
To yauwa, to misali idan ta san mai son a gama da wuri ne, sai ta yi ta abincin tana yi tana jan jiki.
babun wannan babun. Muna jin tana maɗe, tana ɗan yada ƙafa,
To a hankali idan ya ji jiki kafin ta gama ya zo ya ci. Dare ya yi ma kika san tuwo yake so, shi ma kika yi ta laƙai-laƙai har ya dawo.
sai ki dafa shinkafa.
A aka ki dafa ki masa ra'ayin nasa, amma ki ta laƙai-laƙai sai kin ji ya fara mita ko ya fara aiko yaro, sannan ki kawo. Ba ke ma wata maganar irin da yadda kike dan Allah da Annabi, kaza dan yi min
Da yanda kuke ki ka masa abinci, eh,
Yawwa.
haƙuri kaza, kawai in kika zo zaki shirya ki komai yadda ke sabin ɗinsa ki ki tafi ɗaki ki zaman ki,
ki wuce ki tafi kawai ki bone.
Ki dinga ɗan zumbure-zumbure ba?
ko ki tafi ya ji kina hira dan kina dan hira ki da yara, kina harkar karatu, kina tambayi su ko kina koya musu. So idan ba mai haka ba ne, idan mai son kamshi ne da tsafta, rana sai ki kunna, sai ki ɓoye duk turarukan ma.
Sai ki ƙi sa turare.
Idan mai son kamshi ne, shi da kanshi zai zo ya nemo turaren wutan.
Ya fesa ba?
Ya kunna.
To idan kika san haka ne, duk abin da kika san zai nema sai ya tambaye ki, sai ki ɗauke su, sai ki ɓoye.
Sai ki naɗe. Okay.
Wata ta ce wai ita in ta yi yaji wai da gayya take haɗa kwanuka saboda ba ya son ƙara.
To in ya zo sai ya zo ya ce miki yawwa
Okay, ƙwararan ƙwara.
Korab ta ja takalmi gab har sai ya mata magana. Wai ke me haka ne?
Sai kuma ta fara amayarwa.
To ai daga nan dama ake fashewa.
Sai ta ce
To tattaunawan nan tana da amfani. Kin ga idan aka yau yayi ne ya ji yunwa, idan mai son tsafta ne ya ga kin ya dawo kaci kaci yara kaci kaca
To, gobe ma. Kaca kaca.
Wai ke me yake damun ki ne?
kina zo, to da dare yayi insha Allah sai ya zaunar da ke, wai me yake faruwa ne?
To amma ma tsakani da Allah in sarrafa bawa kai wahala, ka min laifi zo direct ma daga masa magana.
Allah miki albarka.
Wannan yawo da wahala da je ka dawo din me ya zafi?
A'a, akwai
Me ya faru abin ya
Bari ki ji
me yin yaji, mai tafiya yaji ta
S by me sunan?
namiji kamar yadda ake faɗa iri.
kwana biyu gwara ta yi hakan.
Eh.
Akwai wanda shi kuma ba zai saurare ki ba. Ai babban tashin hankalinsa ya yi laifi ku zo ku zauna. Ai ba akwai namijin da baya tattaunawa.
Eh wallahi masu ba sa so a tsare su.
Wallahi akwai
Ai ba za a tattauna ba.
Eh akwai
wacce ta gaya min, ta ce mijinta ai baki sai ya zauna
Shi kawai
baya so ku
ya tattauna, teburin
eh.
tattauna round table, baki kai ba.
sulhu ba a zama.
Baki kai ba.
Ba ma baki kai ba, shi ɗabi'arsa ce, yanzu aka zauna teburin sulhu sai
Akwai kuma shi wanda shi
Sai
iya dukan ki.
ike ja yajin fa.
duka?
Wallahi haka ta ce, idan kika zauna teburin sulhu wallahi sai ya iya make ki.
Eh.
Bari mu je hutu rabin lokaci. Masu kallo za mu sake komawa hutu a karo na biyu, a dakace mu. Masu kallo barkanmu da dawowa. Kada yanzu kika kona ko kada suka shirin zamantakewa ne, muna tsaka da tattaunawa tare da Ummu Lujain da kuma Hajiya Aisha Ahali. Allah ya sa kuna biye da mu a zango na farko da na biyu, kujiyan da ake ta dan tata ko kuma in ce muke dan ba da suke ba da dan shawarwari akan batun yaji. Idan baki taba yi ba kar fa ki soma, in ba ta taba yi ba kar ta soma.
A to wallahi kika yi
Ta
Yanzu
yanzu
dai gwada.
yanda economic din ne yake tafiya, in kika tafi kin tafi kenan.
za a barki. Wallahi wallahi ai wayarsa ma sai kin daina ganin shi online, saboda ma kaki sa ran za ki kira shi ko ki bashi ki dan yi masa magana ya baka zo ba, ya ce ya baki uzuri
Wallahi ta.
Wai da gaske sai ki daina ganin shi wallahi.
rizin. Wallahi sai ki daina ganin shi online, ko ya rufe ki yadda ba za ki
Wai an zo wajen?
Eh a.
a ana fa cikin wani karni wallahi, sai ya ce ki je ki huta da mun na gaji.
Subhanallah, Allah dai ka iya mana. Amma kuma fa umma kafa mu dinga fata a TV miki. Saboda bi mazanan kakkar kansa ya ta kumbura.
A'a, haka ne,
Eh.
Wallahi kuma haka ne.
Eh.
haka ne.
Wallahi kuma haka ne. Dan gaskiya in
Eh.
A'a, to ai dole ko
dai an zo kadamin
Saboda
ma
nan kam.
mata ana cikin wani yanayi,
baka faɗa ba da mun kansa a kumbure yake.
Wallahi muna cikin wahala.
wallahi tallahi mata sun gyara. Ina faɗa.
Allah.
Ina faɗa mata sun gyara.
To ai yanzu baki sani ba. Baki sani ba yanzu in kika ce zaki yaji to kullum sai kin yi wannan yajin.
Kin san matsalar da ake
Dan wata kullum sai an
A'a, sai kin yi
A
mata ɓacin
30.
gidanku ma idan kika a'a, a gidanku ma kika ci gaba da yaji, akwai ran da babanki zai taka miki birki ko babanki, saboda kina ɗauko
rai da safe da rana da daddare, kullum a cikin sa kike.
Wannan habaice habaice
musu
Ya'ya ki kawo.
da Ummu take faɗa, to wani shi namijin ne yake yi.
yawwa.
Wanne?
Wannan habaici macen ya mata fa bata kula ba, kuma shi ya
Wallahi.
Sai ka ce mace
juya yake ta habaici
Namiji ya habaici.
namiji da haifai
habaici ya ce na ci in mutum yana da inda zai je mana ya tafi mana.
Ina namiji da habaici? Allah.
Allah.
Irin wa'annan abubuwan
To amma irin yara masu aure da wurin nan za a samu haka.
wallahi babba ne har ya aure sun aurar da ya.
Wayyo.
A aiko dai ba
Ya ce wai in zaki tafi
Eh,
abin nan
ki tafi.
yana ta maganganu saboda ya san an raba
Allah sarki, wallahi mata na garari.
ba la
gado sun sai da gidan babansu. Kin ga irin waɗannan abubuwan akwai abu da yawa waɗanda
Yana neman gabar da wata ne za ta zo ta mori.
yawwa,
akwai irin waɗannan abubuwan wanda gaskiya a yanzu ni ban san me
Kai.
ibada ce akwai wuya.
yasa ba. Kullum ina faɗa ya kamata da malamai Alhamdulillah, Arewa tana ƙoƙari, tunda idan ta tashi din kowane irin topic take tauna ɓangaren maza da mata.
Takan ɗauka bare more especially a wannan zauren na zamantakewa.
Amma fa mata sun gyara, an yi makarantu marriage counseling mata an yi, amma gaskiyar magana maza suna da buƙatar
Wallahi kuma haka ne. Komi mazan ba sa yi ko? Tsakani da Allah ki faɗa.
Amma dai fa
gyarawa. Duk da ni kullum a ɓangaren maza nake, amma a wannan karan kam ni na yadda mata sun gyara da
Mm, ke kam.
akwai wanda fa duk yadda za su gaya miki matsalar ki su fa ba za su gaya miki ainihin suna da matsala ba, sai dai su faɗi laifin namijin.
yawa. Za ki zauna da su, nakan zauna da mace da namiji, za ki ji.
Kana zama da su ɗin sai kin takura su, sai ki ji ta ɗan faɗi laifin da ɗan kaɗan, to ta buɗe miki ƙofa, sai ki gane ai ɗan kaɗan ɗin ma da ta faɗa ko shi aka tsaya an gama.
Ta yi abin.
Sai kin ɗan lallaɓe ta da ɗan dabaru, sai ki ji na to faɗan abu kaza kawai ne, ko kuma kawai to ni ina da ra'ayin yin kaza, shi fa wai ba zan yi kaza ba.
Kin san me? Mun taɓa irin wannan tattaunawa da malam, na ƙiyadda, na ƙiyadda, na ƙiyadda cewar duk laifin zamantakewar aure, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda nake kallon cewa kashi 75 matsalar mata ne.
Mm.
To amma a yanzu mata fa sun gyara, su ma maza
Ta ina suka gyara?
Sun gyara.
sun gyara. Ai mata yanzu suna son zaman aure, musamman waɗanda a ciki dama suke a gidan auren, ba waɗanda kuma yanzu iyaye suna ƙoƙarin tuntuɓa shawarwari ne za a yi auren ya, uwa ta kai ta shawarwari, koyar girki da waye.
Mhm. Su ji me? Za a ɗan kai ta, a ɗan kokkoya mata.
Amma ni fa har yanzu ban taɓa jin wani namiji da aka ce yau zai yi aure ya je ya zauna a shawarwari,
Ya je wani school ba.
Ah, ina.
shi ya iya ne?
Shi kin san ana haifansa da shi.
To sannan shi aure kamar yadda kowane abu yake buƙatar ilimi, to kusan ma ni ina ganin ya fi cancanta a yi iliminsa fiye da komai, saboda shi ne rabin rayuwa.
Haka suke faɗa. Mhm.
Duk wani abu da yake ciki da ake yi a rayuwa, to sillarsa gidan aure.
Tabbas.
Mm.
Tabbas.
To maza da yawa ba su san ma menene auren ba, balantana su gyara.
Yi kawai suke.
Hatta wannan magana da muke ta yaji, idan namiji ya sani to ba zai fatattake ta ya ce
Ta tafi gidansu ba.
Ta tafi gida ba.
ta tafi gidan babanta ba wai da niyyar gargaɗi.
To amma kin san duk da muke ta maganar yaji, kin san kuma ana ta faɗa cewa kada ka bari third party ya shiga aurenka. Ana ta faɗa.
Gaskiya
Sai a ce ai duk matsalar da za su shigo muku ku yi ƙoƙari ku sulhunta kanku.
Ai akwai sulhun da baya
akwai magana da take buƙatar dole
Sai wani ya shiga.
dole sai wani ya shiga.
kuna sai wani ya shiga, saboda idan ku biyun ne sai a yi kwaɓa.
In ba haka ba sai a samu matsalar da za a rabun gaba ɗaya ma.
Yawwa.
Ko a je a yi wa wani illa ta wata cutar.
A rabun ma iyaye ba su sani ba.
So a'a, cuta ma ba a ma rabun ba, sai mace kiga at the end ta zama tana da cutar ciwon zuciya ko ulcer ko hawan jini
Ko depression ko wani abu.
Ko damuwa ba.
ko depression. Shine ma yi mana yawa yanzu depression a society
A
Daga mazan har matan.
ɗinmu ko. So shi namijin kuma shi namiji bai fiye sa matsalar iyalinsa ta dame shi har ya samu hawan jini ba.
zamantakewan gaskiya. Ta dame. Ita kuma mace ai iyalinta ina ga su ne rayuwarta ko?
Shine rayuwarta, shi ta bata da shi kuma neman sa
Duk inda za ki je ki dawo
Ai mace tana auren namiji, musamman ta haifi ɗa ɗaya da shi, to duk rayuwarta ta ta'allaka ne akan wannan yaron da
shine rayuwarsa. To ta gama.
da shi mai gidan.
gidan. Kuma mace wani lokacin an ce soyayyarta tabbatacciya ce,
Za ki ga duk wani haƙuri da take yi akan rayuwar 'ya'yanta ne. Gaskiya ce. Ba kamar ta namiji ba, tunda shi yana haɗawa da yawa tana son shi.
in ta yadda tana son abu to tana son shi. Kuma saboda ita a dama Allah ya riga ya halatta cewa mace mutum ɗaya take so, shi ko namiji watakila ma mace
Mm.
Zai so fiye da haka.
tana ta kafillo biyar ya bata a cikin 100, ita ko 100% ta bashi.
Ba kya. Wallahi. Shi fa yafi sauƙi ko?
Kawai zai iya ɓoye mata ne ya nuna mata ita ce.
Eh, tana jin ita wata ce biyar ya bata, casa'in da biyar yana gurin wasu.
To ita kuma ba ta iya ɓoye soyayya, shi kuma yakan iya ɓoye soyayya, shine ɗabi'a.
Ka amma gaskiya bai kyauta ba.
A'a, to haka
A'a, ɗabi'ar su ce ai, ba wai rashin kyautawa ba ne.
Ya za ki ta faɗi kina jin daɗi ke?
A'a, wai ai a ɗabi'a halittar su ce.
ba ki taɓa samun ɗari bisa ɗari ba, sa a ranki.
Ai kar ma ki saka ki ce wai na ni zuciyar mijina na yi baƙe baƙe ba za ba wata a cikinta.
Wallahi ni fa na yi baƙi baƙen nan
To ai ku Allah
To
in gaya.
baki haƙuri,
ai ke kike faɗa da
Ina
wato
Allah ya
matsala, ina cikin
bari ki ji
tabbatar da ke to.
matsala ko?
na a'a na kwanto miki hankali, kina da 65,
To shi ne fa.
A'a, ai in kina mace, ai kin gane
35 ya raba yara, ni ma haka ce
Dole ba a rasa wacce yake jin yana da ra'ayin kaza bayan kaza.
yana ɗaya daga cikin sanin kanki a mace ko a matsayinki na mace ki sa a ranki cewa komai zai iya faruwa. Yana
gaskiya.
Yawwa.
ɗaya daga cikin sanin kanki ki sani
Saboda shi namiji
Kaddara sanin kaddara kuma mace ce eh,
saboda yawa sanin kanki ne ba zai yiwu a ce ke
soyayyar mace ba
ke
a
ɗaya ba ta cika masa.
kaɗai.
ɗari bisa ɗari ba zai yiwu ba gaskiya.
Yanzu wata ma kawai dariya ta ce take birge shi, shine son da yake mata,
Shi ne tabbas.
In ta yi dariya ta wuce ta wuce shi kenan.
Kuma ba wai lallai eh tana burge shi.
shine kawai ƙarshen ta dalilin da yasa yake son ta je hira gurinta, kawai in ta yi dariya ce koyawa.
Ai ni kawai fara'ar ta ce take burge. Kuma ba wai niyyar sai yake wai ya aure ta ya haɗa ta da a'a, kawai shi akwai ɗabi'unta da yake burge
A'a,
A'a, to in ya aure ta ya zo dariya ta ƙare ko kuma lokacin ba of course ba
shi. A'a,
shine abin da ake
ta yi ta dariya ko yaushe ba.
abin da ake gaya miki.
gaya mata. Mata da yawa ba su san dalilan da yasa mazajen su suka aure su ba.
To me yasa ba sa faɗa?
Ai ba
Na aure ki ne Aisha saboda kin iya dariya.
kin tambaye ni?
Sai in tambaye ka me yasa kake so na?
Ai yana ɗaya daga cikin
Yawwa, to kin dawo Kano, ya kamata kowace mace ta san dalilin da yasa mijinta ya aure ta.
In ya mata ƙarya fa?
Akwai wani eh
A cikin ƙaryar dole zai haɗa da gaskiya, zai ce kina da tarbiyya, iyayenki masu mutunci, kin iya
Eh, ba zai rasa ba. Eh, eh.
to a ga
sa riga, to
Kuma haka ne.
kin
wataƙila rigar ce kawai.
Eh, watakila ita last one ɗin da za su zo ya
iya tafiya.
Yawwa, To don haka yana da kyau mace ta san dalilan da ya sa mijinta ya aure ta.
Allah. Muna wahala.
Dan an yi magana da wata, ita ba abin da ya sa ya aure ta sai ƙiba. Ita kuma ta je ta tada hankalinta sai ta yi shi kenan, aka rasa dalili, a ce ya an yi asiri, an yi waye, irin wa'ina abubuwan.
Sai ta rame.
Gundarin dalilin da ya sa ya ganki ya aure ki yana da muhimmanci ki riƙe shi dan ki tattali wannan abin.
Sai ki ci gaba da tafiya.
Kada wataƙila idan abin ya guje zai ji ya daina son ki ne ko son ya ragu.
To sai ya gaya miki ai.
Sosai. Yanzu akwai wani group da na buɗe na 'yan mata, Baitul Arus.
Sai ki tambaye shi ai.
Sai nake a irin program da nake musu ko da yaushe ina musu lecture haka saboda waɗanda aka kusa auren su ne.
Irin wanda kike
To suna zuwa gida haka, sai na buɗe group saboda wani abin ya zama mana da sauƙi, ba sai an zo ba. So last week ne musu wannan lecture ta kowace ta je ta binciki saurayinta, me yasa ma yake santa, yake so ya aure ta.
Santa.
Zai gaya mata gaskiya.
Ai kina jin abin da suke faɗa, kin san cewa wani in ya
Dole a cikin ƙaryar zai faɗi gaskiya.
Duk fantasy ne ya sauka.
tashi gaba ɗaya zai siffanta ta da abin. Bayan sun gama faɗa, kafin su faɗi wannan na ce musu idan kika tambaye shi ya gaya miki, to ki yi ƙoƙari a cikin wa'annan abubuwan ya zamana ya gaya miki abin da yake cikin wa'annan list ɗin da na faɗa. Na faɗo abubuwa me ya idan ya faɗa miki addinin ki ɗin nan yana burge shi, kuma ya san cewa tarbiyya ya aure ke, kuma sai ki ƙara riƙe addinin
Wanne ya fi so? To kin riƙe addinin.
To amma tsaya da Allah.
naki.
All these things, kamar yadda Hajiya Aisha ta faɗa ne. Su maza ba a musu waɗannan abubuwan ko kuma ba sa samun gaba.
Ba a musu. A'a, malamai sukan yi musu, kamar yanzu a social media zaki gani irin malamanmu, zaki ga suna ɗan zaman karatu.
Dama ita ita mace is meant ta burge, kawai ta burge namiji ne.
Shine damar rayuwarta ita ai.
To ai baki sani ba.
Ko da yaushe ta burge namiji
Ita Ubangiji ya sallada ci gabanta ko aljanna ta ƙarƙashin namiji.
a ƙarƙashin ta mijinta.
Dan haka dole jarrabawar ta a nan take.
Daman da abin da ya zama kuma ibadar ka ne ko kaddara ka, sai kai haƙuri da shi,
So totally she's meant to please.
Yawwa.
Okay.
sai ka kuma mai da hankali kaga kayi yadda za ka yi.
Kuma idan kika da baya, shi ma namiji duk abin da yake saboda mace yake.
Tabbas.
Abin duka dai haka ne.
Oho.
Ƙwarai, shi ba zai, shi baya gane, namiji baya gane cewa dan mace kike.
Shi kawai yana da su da yawa ne ko yana da options da yawa.
Yawwa. Ba za ki ce dole dan ke kaɗai ba, amma duk
Yau a'a.
Eh.
abin da namiji
Shi baya gane, shi a karan kansa baya gane cewa wai dan ke yake abu, amma kuma idan kin kai kin kawo
a ai
Za
dan
za ki gane.
ki gane, eh, haka ne gaskiya.
ke din yake yi.
Yanzu ko bari in baki
To shi ko gaya masa ke zai ce wallahi ba dan ke
Ba dan
misali,
nake ba.
ke nake ba.
idan miji yanzu a matsayin mai gidanki, idan yana da 10,000, idan ba a yi wasa ba 7,500, ƙarshen ta 3,000 ke kaɗai za ki ci, 4,500 za ku ci da ke da shi da yara.
1,000 sai ta ce naki ne. Da shi yara, eh.
To sannan shi wancan
Maybe Allah sarki sai ya ci sauran
Wallahi wani ma idan yana da
shi ne zai haɗu da
1,500.
10,000
abokan shi da iyayensa da 'yan uwansa da duk
Duka haɗa musu a wannan.
duk a cikin wannan ragowar, tabbas
wani a cikin wannan. Amma dai ke ce kusan
mai cinye gaba ɗaya.
Majority da zaki cinye
To kin ga
yawwa.
abubuwan da. To in kuma ke kin san haka ne, dole ke zaki sarrafa ki bi a
ko me ya kawo ke ce?
To shi ne rashin sanin
hankali ki.
To shine sanin rashin yawwa, ga inda magana take, bata san kanta.
kan mata.
Idan da ta san kanta za ta yi haƙuri ta tsaya ta lissafa.
Za ta kakkalli wasu abubuwan. Akwai abin da ba a tattauna shi, ba kya damun kanki a gurin shi da namiji gidan aure da sauransu.
To ai abin da yake yawwa shine ke ka
Mun taɓa magana irin wannan, mata kullum complain ɗinsu ko maza ba sa cewa suna son su, ba sa cewa ko ya faɗi yana son ki ko baya son ki, yana son ki tunda yana zaune da ki.
yana son ki da ya ajiye ki da ke a gidansa.
Amma dai ya faɗan ba yana da muhimmanci o. At least once in a while, "I love you."
Yana da yana
Me a ciki?
Ke ce za ki koya masa.
yana da ke za ki koya masa. Ai akwai abin da na ga ɗazu nake ga wancan satin nake faɗa, ai mace ita ke treating namiji ta koya masa ya faɗa mata abu.
Za ki iya shekara da shekaru.
Wani kina faɗa ma zai ce, zai in kika ce baya ce min ina, baka ce min I love you, baka ce min kaza, zai ce to ban da aikin yi ne. Kirikiri zai gaya miki ke kaza ka. Amma sometimes ita macen ita ya kamata lokaci bayan lokaci ta dinga gaya masa. Gashi gata suna zaune kawai ta ce I love you.
Yeah.
Eh.
Ummi, ina godiya da lokacin ku, lokaci ya riga da ya kare.
Dan na tuno mijina ma ni ma.
Hajjaju, na ga kina ta smiling. Alhamdulillah, Allah sa sako ya kai.
Alhamdulillah.
Amin, amin, amin,
Insha
Insha Allah ko.
amin.
Allah muna fata.
Ina godiya Ummu Lujain sosai da sosai, Allah ƙara basira da girma.
Da muna godiya mu ma sosai.
Foundation da ƙungiya da wa da wa, Allah ya ci gaba da ɗaukaka su.
Amin, amin, mun gode.
Masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai wani makon Allah su kusa ni babban godiya wa manyan baki na Hajiya Aisha da kuma Ummu Lujain akan wannan gudunmawa da suka bayar. Kada ku manta za ku iya tuntuɓar mu a kafofin sadarwa kai tsaye don ku shigo a dama da ku, ko kuma ku ji maudu'in da za mu tattauna, ko kuma ma ku tura mana maudu'in. Aisha Lawal Mak sunana nake ce.
A duk sanda kuka ji an ce zangon mu shakata, na san kuna zama ne domin ku ga wani mawaƙi shirin zai to muku da shi. Kamar yadda shirin ya fara ya saba kawo muku mawaƙa na kusa da na nesa, manya da ƙanana. A yau ma shirin ya yi kamu. Ya kawo muku wani mawaƙi wanda na san dole za ku sha mamaki jin waƙoƙin shi, saboda shi da ya tashi ana bin hagu shi sai ya bi dama, ko kuma ana bin dama shi sai ya bi hagu. Barka da shigowa. Barka da shigowa.
Yawa, barka.
Ya aikin?
Aiki da godiya.
Komai a shirye ko?
Normal, normal, normal.
Mawaƙa azin masu kallon mu a gida yanzu sun shirya saboda yanayin shimfiɗan da na maka, za su ce to bari su ji wannan mawaƙan Wannan mawaƙin da me ya zo musu da shi. Waƙoƙi nawa za ka yi a shirin yau?
Zan waƙoƙi guda biyu.
Waƙoƙi guda biyu. Me sunan ta farko?
To, Da Budurwa.
Da Budurwa.
Gwara Gyaɗa.
Ta biyu kenan ko?
Eh.
Ta farko ko ta biyu?
Ta farko ita ce Wuf.
Eh. Wuf.
Yawwa.
To da wa za ka yi wuf?
Eh, da bazawara mana.
To shikenan. Idan ka shirya, masu kallo su ma sun shirya.
Gaskiya ne.
Ayye zawarawa wacce be. Ayye zawarawa wacce be. Waƙa ce ta wuf da shi. Ga waƙa ta wubce be. Zawarawa wuf da shi.
Zan yi kira ga zawarawa, ku biyo ni dan ku sha. Kun ga budurwa ta yi galala da saurayinta, to take ku lallaba ku nuna masa so da ƙauna, sai ku yi mata wuf da shi.
Ayye zawarawa ne ta juye ƙarshen ganin ado.
Duk wacce ta san tana muradi, in ta ga saurayi to ta riƙe shi, kar ta bar shi, sai ta yi wuf da shi.
Ayye zawarawa ne ta juye ƙarshen ganin ado.
Idan kin san kina da rauni a wajen kisisi na, to ki taho a kai karatu na wuf da shi.
Ayye zawarawa ne ta juye ƙarshen ganin ado.
Wanda ya ce da ku fa ba ku ba, na ce da shi fa ba shi ba, da sashi ɗan cikin turmi ina daka ina cakas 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 cakas, hayya zawarawa.
Ayye zawarawa wacce be. Ayye zawarawa wacce be. Waƙa ce ta wuf da shi. Ga waƙa ta wubce be. Zawarawa wuf da shi. Ni da ku akwai amana.
Zawarawa naka ne.
Dan zawarawa sun yi mai rana.
Zawarawa naka ne.
Dan ni zai fi kyau da zana.
Zawarawa naka ne.
Tulu ya fashe a gona.
Zawarawa naka ne.
Ɗaki ya fi kyau da kwana.
Zawarawa naka ne.
To ga inuwa mai zan da rana.
Zawarawa naka ne.
Ina zawarawa za mu gada.
Zawarawa naka ne.
Gona ta fi kyau da huɗa.
Zawarawa naka ne.
Ku bari taku ciki da sanda.
Zawarawa naka ne.
Ayi rawa da guda.
Zawarawa naka ne.
Darajoji na ku sai na faɗa.
Zawarawa naka ne.
Jebo ini ɗa na Kanawa.
Zawarawa naka ne.
Mai kishin zawarawa.
Zawarawa naka ne.
Akan su faɗa nake da kowa.
Zawarawa naka ne.
He. Ayye zawarawa wacce be. Ayye zawarawa wacce be. Waƙa ce ta wuf da shi. Ga waƙa ta wubce be. Zawarawa wuf da shi.
Eh, lallai a saurin me kake yi? Lallai zaurawa naka ne. Daɗin waƙar ne ta sa ka manta akwai ta biyu da kace za ka yi?
Gaskiya ne.
To ya sunan waƙa ta biyun da za ka yi?
Yawwa, ni dai Da Budurwa, Da Budurwa.
Eh?
Da Budurwa.
Gwara me?
Gwara Gyaɗa.
A wannan falsafar ka ce ko haka maganar take?
A hakan magana take mana.
A ni ban yarda da wannan magana ba. Amma idan ka mana waƙar za mu ji ya yanayin abin yake.
Eh, gaskiya ne.
Idan ka shirya, bismillah.
To.
Ni dai da budurwa kwanda gida.
Za ka taɓa mishi zawarawa.
Ni na ba su amanar soyayya, guri na suna zama ɗan lele.
Shiri da budurwa gunda gida.
In za ta taɓa mun zawarawa.
Ya ba mu amanar soyayya a wuri na mu ya zama ɗan
Eh, da sunan Allah zan fara, wanda ya Kano kuma ya Barno.
Da budurwa wanda a bashi gida.
Yau da sana'ar yin waƙa in na rero har an gano.
In za ka taɓa mishi zawarawa.
Ka ƙara tsare ni magagi na, in sun binne mini in tono.
Zawarawa mu ne ƴan lele.
Ga saƙon gaida masoya na duk inda na gyauta a nuno.
Zawarawa ne ke yin zance.
Zawarawa ku ne sirrina, sai da ku nake iya motsawa. Ku cashe.
Shiri da budurwa gunda gida.
In za ta taɓa mun zawarawa.
Ya ba mu amanar soyayya a wuri na mu ya zama ɗan lele.
Kai zawarawa, ku yi shani naku.
Yan mata ka fassara ƴan lamba.
Lambar girma ce na baku.
Zawarawa ne
So angon yana ce.
Zawarawa ne sha'ani namu.
To bi ta ka aura ka dace.
Yan mata ka fasar 'yan lamba.
Mai kin zawarawa wawa ne.
Zawarawa ne sha'ani namu.
Domin da yawa hajiyoyi ne.
Yan mata ka fasar 'yan lamba.
Ga gida ga mota na gane.
Zawarawa ne sha'ani namu.
Su 'yan matan 'yan ƙarya ne.
Yan mata ka fasar 'yan lamba.
Sai ƙaryar cilin yawa ne.
Zawarawa ne sha'ani namu.
Ba su da ko sisi kuma mun gane.
Yan mata ka fasar 'yan lamba.
Ga yanga, ga yanga, ayya.
Cire da budurwa wanda gida.
In za ku taɓa min zawarawa.
Ya ba mu amanar soyayya aure na ya zama ɗan lele.
Zaurawa ọmọ Hausa, mekedi kedi naro, huceroro ọdị mmanụ, mkpekpe galo, ihe nikima na regba. Ya!
Eh, a fito. Mai zaurawa na ce duku fito. Mai zaurawa na ce duku fito. Zawarawa, zawarawa, ayya. Kiɗan zawarawa ne daure ku fito. Mai aure banda keke karki fito. Koma gidan ki karki ma ko kwanto. Mu bar budurwa cikin ta yana koto. A'a kai to to. ‘Yan mata ni da ku sai dai gwalo. Mai zaurawa ne sarkin ƙwallo. Jeboyi ne da take yau na billo. Na san kuna jin daɗin wanga salo. Waƙar baitin zaurawa na shillo. Zaurawa, zaurawa, ah! Ai sama ai ƙasa ai sama ai sa to. Eh, ayya. Na. Ai sama ai ƙasa ai sama ai ayya. Zawarawa, zawarawa, zawarawa. Hi manyan mata. To, hi manyan mata.
Kai dai da budurwa gwara gyaɗa.
Wanda gyaɗa in za a taɓa min zawara.
Kai ka faɗa haka ba ni ba. Bismillah, barka da shigowa. Saboda tambayoyi ne akai na ba kaɗan ba. Ba ni kaɗai ba, na san masu kallo ma da suke kallo a gida su ce to shi wannan shi wani irin mutum ne.
Gaskiya ne.
Ko an ya tashi budurwa ta masoyiya ta yana ma 'yan mata waƙa.
Gaskiya ne.
Kai kuma sai ga shi kwatsam sai aka gaji kai da ka zo da naka salon sai ka canza.
Gaskiya ne.
Sai ka mamaye mutane sai inda ba a taɓa tunani ba, kai zaurawa kawai ka sa a gaba.
Eh, wallahi ni zawara kawai.
To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan,
Mm.
ya sunan mawaƙin?
Sunana Junaid Ibrahim.
Wanda ake kiran ka da
Jebo mai zawara.
Ga S-boy mai budurwaye, ga J-boy mai zaura.
Gaskiya ne, kaga mun yi haka da kai.
Masha Allah, mun yi haka da kai. Malam J-boy, menene ya sa duk gasalan waƙoƙi daban kai ka ɗauko, duk da cewa normally mawaƙi yana da kyau dama a ce kowane mawaƙi yana da nashi salon, abinda bature da turawa suke kira uniqueness, zamana cewa kai ma you are unique, wanda in aka tashi za a gane ka.
Eh, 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 gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan dalilin shine yasa kai kirkiro ka fara wannan waƙa na zaurawa, ko a'a har cikin ranka kai na zaurawa ne?
Yauwa, a gaskiya yadda na fahimta da al'umma da yawa, za ga wannan ya ce shi budurwa yake so.
Eh. Eh.
Duk abun da za ku zauna, majalisar za ka zauna, sai ka ji ya ce wannan budurwa ta, budurwa ta, budurwa ta, budurwa ta, budurwa ta.
Eh. Eh.
Sai ya ce kai, haba.
Kai kuma kai bari ka canza salon.
Eh, ni gaskiya saboda ni na ɗan abun nan ɗinsu da gaskiya bazawara suna ɗan burge ni a dalilai kamar guda uku.
Eh. Eh, ƙwarai. Da yawa. To ba mu su mu ji.
To akwai kasan tun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya auri zawarawa guda 10 kenan ko, sai a ciki a wannan budurwa guda ɗaya ce.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai. Na kare. Eh. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ka gane? To shine akwai a wata waƙa ma ina cewa saurayi ne, ana ce min saurayi ne kai, me za sa ka auri bazawara?
Eh. Bazawara, ƙwarai, ƙwarai.
Eh, sai na ce to ka je ka tuntuɓi tarihi.
Asalin abu ya samo tushe ne.
Eh, eh, ko Rasulillah ai auren Khadija ne ya zama fari.
Ƙwarai da gaske, sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce haka ƙarshen wani abu ne, sai ya ce to wannan
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wato gashi dai Waƙa kake yi, amma kuma waƙan sai kai amfani da kwakwalwanka, sai ka ɗauko ka ɗora akan za a iya cewa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
A tun asalin sanda ka fara waƙa, tun farkon waƙanka, a wannan turba kake na zaurawa ko kuwa daga baya ne sai ka kai switching ka koma ɓangaren zaurawa?
Eh. Gaskiya daga baya ne. Na ga kowa kuma zai yi waƙa sai ka ji soyayya, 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 haba.
Ya soyayya, budurwa, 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 sai ka ce kai bari gaskiya bari ka canza layinka.
Kawai sai ce ni gaskiya kawai layi na a layin zawarawa yauwa.
Eh, amma za a kai kamar shekara nawa da ka fara wannan, ka ɗora akan wannan layin misali?
Zan yi shekara kamar 4 haka.
Da ka fara waƙoƙin zaurawa.
Eh.
To kuma shekaran nawa ka yi kana waƙa kafin wannan shekara 4?
Gaskiya tun 2014.
14. Za mu iya cewa kusan shekara 19 kenan yanzu.
14.
Eh, ko 2014, ok, shekara 9 misali za mu iya cewa ko ƙwarai da gaske sanda ka fara wannan waƙa.
14. Tara ba, eh. Haka ne.
Asalin sanda ka fara yin waƙa, wani gari ka fara yin waƙa? A nan garin Kano ko kuwa ka fara yin waƙa?
A nan Kano na fara waƙa. Gaskiya.
Kama daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, ka yi waƙoƙi kaman za su kai guda nawa misali?
Eh. Gaskiya ba zan ce ma ga yawan waƙoƙin ba gaskiya.
Ba adadi. Amma na zaurawa ka yi sun kai guda nawa?
Gaskiya na zawarawa ma suna da yawa.
Su ma ba adadi.
Eh.
Ƙwarai da gaske. Bidiyoyi fa an yi kaman guda nawa?
Gaskiya bidiyoyi za su yi kamar guda 5 haka. Tunda ka san abu ne sai an tsaya ana ta abun nan, eh gaskiya.
Sai an tsaya an tsara ƙwarai da gaske. Bidiyoyin sun fito ko ba su riga sun fito?
Bidiyon suna nan suna aikinsu ake yanzu haka.
Ok. Muna sa ran nan gaba za mu gan su kenan, za mu gan su kenan an gama editing da sauransu.
An ɗauke su ba, eh, za a wannan eh gaskiya ne.
To a waƙoƙin akwai mata a ciki?
Eh, akwai mata.
To 'yan mata ka sa su maka rawa ko zaurawa?
Duk zawarawa ne gabaki ɗayansu.
To ya ake kake gane cewa wannan bazawara ce ko su in suka faɗa maka ne?
Ai saboda su zawarawa jini na ne. Ina ganin mace bazawara kawai nake gane ta yauwa.
Eh, kake ganewa ka kai mafiya. To tsaya, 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 abin nan ya fara rikita mun kai ko ba gaskiya ba.
Eh. Gaskiya ne.
Kana da aure ko ba ka da aure?
Gaskiya bani da aure amma kuma burina in zan yi aure na auri bazawara.
Ka tashi da ƙarfa bazawara.
Yauwa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Shine gaskiya.
Amma baka jin wani abin zai ɗan kawo maka takun saka da 'yan mata misali a ce shi wannan baya son mu sai zaurawa yake so?
To ai to ba su suna da abunan samari, samari, samari ba samari.
Eh.
To dalilin me za su ji haushi na?
A za su ce baka musu waƙa, kai in ka tashi kullum zaurawa kake ma waƙa.
Eh. Ai mawaƙan 'yan matan sun fi ni yawa. Ni fa kaɗai ne.
Eh, gaskiya ne, kai kaɗai ne gaskiya, ni da ayin da na sani so hakan.
Eh, eh, amma kuma suna fama da ni a haka. Eh.
To ai ka gane ka ɗauko wani pattern ne wanda yanzu babu wanda ke da pattern ɗin nan. Kuma duk wanda ya ce zai zo ya kwaikwayi wannan salon naka, zai sha wahala kafin ya zo ya wuce ka tunda kana raye.
Gaskiya ne. Eh.
Kaga dama haka ya kamata a ce kowane mawaƙi yana zama, ya zama na cewa kafin ka shigo cikin fagen waƙa sai ka tsaya ka duba menene ba a yi wanda za ka fara yi wanda za a yi saurin gane ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shine gaskiya.
Kaga yanzu wannan bidiyoyin da ka yi, na tabbata idan ka zo ka sake su, kana sakin su suka fita aka fara ganin ka, za a gane cewa wannan mai zaurawa ne.
Haka ne.
Sai ka zo wuce maka ji ana mai zaurawa, kai baka ma san wane ne ba.
Gaskiya ne. Haka ne wallahi.
Ƙwarai da gaske. A dukkan nasara na rayuwa, a dukkan abin da ya shafi nasara, a duk abin da mutum yake na yau da kullum, yakan fuskanci matsaloli, cikas, ƙalubale da sauransu.
Gaskiya ne.
Ka fuskanci wayannan abubuwan sanda kake ka fara waƙa zuwa yanzu, ko kuwa kai tun da ka zo kawai hanyar a miƙe ta zo maka?
Gaskiya dai, gaskiya dai an ɗan sha wahala. Ba za a ce ba a sha ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda za ka ga tun daga cikin unguwa ka taho, ka tafi studio ba ka da kuɗi yauwa ka tafi amma burin ka kai dai ka abun nan, eh, shine gaskiya.
Ko sisi, kai dai ka yi. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To a
Sannan wasu kuma za ka ga ƙalubale ma a cikin abokai haka za ka ga kaza dai ba dai abun nan, eh, za dai ka ta jin abu kala kala.
duk dai gasu dai abubuwan dai ba wani. To idan aka samu ƙalubale akan samu nasara. So far daga sanda ka fara waƙa zuwa yanzu, wasu nasarori ka samu?
Gaskiya ne. Gaskiya na samu nasarori da yawa saboda na yi ayyuka Nijar, wannan Ghana, sai nan Kamaru.
Kuma duk in ka je wanda kake ma waƙa duk zaurawa kake ma?
Duk zawarawa kawai su suke ɗauka sai Kaduna, su Kaduna na jejje ba adadi.
Ba adadi. Idan ka zo za ka yi wasa misali, kana zuwa wasanni da sauransu.
Gaskiya ne.
Idan ka zo za ka yi wasa kana announcement ne cewa to jama'a maza da mata, J-boy ne a gidan nan naku, saboda haka duk wacce ta san budurwa ce ta fita, zaurawa su kaɗai nake so, ko ya kake?
Eh. Ai su ma suna gani na sun san me.
Kai suna ganin gaisuwa ne.
Eh, kawai za ka ga sai abun da.
To fa wani zan iya cewa wani kwarjini ne gare ka ko yaya ne kawai in suka gaskiya
Eh to ai ka san su ma zawarawa su ai suna da kwarjini.
Eh.
Ka gani, ka ga baki ɗaya tunda mun haɗu duk ɗaya muke da su yauwa to ka gani ai sai abun gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske, kwarjini kwarjini sai yake ba 'yan mata tsoro, yake kora su kamar yadda ake kora sauro da maganin sauro.
Yauwa ai in na zo fesa su musu nake kawai sai kaga sun fita.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A ina kake ganin kanka nan da shekara 2, 3 zuwa 5 haka misali a yannan waƙan da kake?
Gaskiya.
A ina kake ganin kanka, me kake so ka cimmawa? Wani tasiri kake so waƙoƙinka su yi a rayuwar al'umma?
To gaskiya dai ka ga waƙoƙi na ba wai na ina waƙar zawarawa ba ne. Ba wai ina ciwa 'yan mata mutunci ba ne ba ko wani abu nan sai dai a ɗan yi musu barkwanci haka wanda za su gane su zawarawa su ji daɗi.
Eh, ƙwarai.
Ko ba haka ba?
Don ko a cikin waƙan ka akwai waƙa ɗaya da cikin waƙoƙin da ka mana wasa, ko inda na ji kana cewa in kin shiga Eh, ƙwarai da kaga dai Yawwa, kaga kana dai ba su dai shawara 'yan matan kenan, ko ba gaskiya ba?
Eh, kar ki fito ba. In kin shiga kar ki fito. Gaskiya ne. Eh.
A duwa kake wa za ka so kai waƙa da shi a arewacin Najeriya, ko ka fi so kai ta yi kai kaɗai?
To, ni gaskiya duk wanda ya zo za mu yi waƙa da shi. Ba ni da wani zaɓi, saboda ai ka ga misali ni mawaƙi ne yanzu, wani zai zo ku yi waƙa da shi, sai ka ɗan abunan ɗinsa, to zai je riƙa cewa ga wani kaza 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 kaza, to kaga haka ba daɗi.
Baka misali irin ka ce bari kai akwai mawaƙi wani kaza da yake burge ka, za ka so ka tuntuɓe shi domin ku yi collaboration, ko kai baka damu da wannan abu ba?
Gaskiya dai kawai wannan duk lokaci ne, in ban ce mai ba zai iya gaskiya
Zai ce maka ƙwarai da gaske. Ka yarda da cewa wata rana idan tauraruwan ka tafi haka haskawa, insha Allah za ka zo kai ma kai sai dai a neme ka.
Gaskiya ne. To ka gani akwai lokaci ba, eh mana.
Insha Allah. To Malam Jeboy mai zaurawa, mun gode da kasancewa tare da mu, da fatan saurawan da suke kallon wannan shirin suna san suna nan suna tafa maka saboda kana representing din su yadda ya kamata. Kuma dama abu ne da ya in muka tsaya muka duba rayuwar mu na al'umma Hausawa, akwai wani stigma, akwai wani kyama da ake ma zaurawa a lokaci lokaci. To muna fatan za ka yi wasu waƙoƙi wanda za su ɗan ƙara janyo hankalin mutane gurin ƙoƙarin irin hana wa'innan abubuwan da sauransu a cikin waƙoƙinka na gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara maka soyayya zaurawa. Masu kallo, laifin daɗi karewa, Jeboy kenan mai zaurawa a wannan dandali namu na nishaɗi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kar ku manta, wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Airtel suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ku ci gaba da amfani da layin Airtel da router ɗin Airtel domin amfanin ku da ku da iyalanku. A daidai wannan gaba nake so in ce muku ma salam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba.